Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. ‘Yan uwa masoya Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. To wannan kaset na godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ake yi na awa 500. Ana yin godiya ne don abin da Allah ibamu. Allah ƙur'ani ya ce wa la'in shakartum la'azidannakum. Idan na ba ku kyauta kuka gode sai in ƙara muku, alhamdulillahi. Na faɗa in jaddada, Allah bai ɗauko wata kyauta mai girma ba, mafi daraja fiye da ya ɗauko Annabi Muhammadu bina Abdullahi Rasulullah ibamu, mu ne al'ummarsa, shine annabinmu. Wannan abu da daɗi yake. Shi sa dole mu zauna mai Allah godiya. Ba wani wanda ya isa iya faɗar haƙƙin manzan Allah, babu shi. Baka isa ka sauke haƙƙin annabi a kanka ba. Kowane mutum annabi na bin haƙƙinsa, dan baka isa ka biya ba. Shi sa wajibi ne musulmi, abin da za mu yi wa Allah wannan kyauta da ya ba mu shine mu yi godiya ga Allah subhanahu wata'ala, alhamdulillahi rabbil alamin. Yanzu gashi an zo aiko annabi, har ma ya fito daga cikin kogon. Da ya fito daga cikin dutsen Hira inda muka tsaya, mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam ya leƙo cikin kogon ya ce, ya nabiyillah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah iga hannu na balarabe ya leƙo, shi ma ya miƙa hannu, suka gaisa hannu da hannu da Jibrilu. Ice ya annabin annabawa, kai ne manzan manzanni, kai ne jakadan jakadu. Allah ya aiko da annaba sun share ma hanya. Allah bai kirkiro annabi irin annabtaka ba. Allah bai kirkiro manzanci irin manzancinka ba. Allah bai saukar da littafi irin littafinka ba. Allah bai saukar da jikin annabi irin jikinka ba. La ilaha illallah. Kasan shi komai ake hada masa ne, komai nasa daban ne shi annabi alaihi salatu wassalam. To wannan ta sa annabi alaihi salatu wassalam Jibrilu ya fito da shi a hankali daga saman wannan dutse na Hira zuwa ƙasan dutsen. Akwai duwatsu kala-kala, iri-iri, daban-daban a cikin wannan daji. Annabi suka gangaro, Jibrilu ya ce to ya nabi rahamati, duk duniya ba mai sallah. La ilaha illallah. Shi sa mun faɗa sai a rinka ganin wani abu. To duk duniya na rantse da Allah ba wani mutum da yake ajiye goshinsa a ƙasa don yi wa Allah sallah, babu shi. Gabas, yamma, kudu, arewa, tsakiyar duniya ba mai sallah raka'a ɗaya ko biyu, duk duniya ba mai yi. Sadda Jibril ya zo gun annabi Muhammad ɗin nan, Allah ce to akwai al'adarsa, ita ce sallah. Kai za ka fara yi duniya ta gani a gunka ta koya. Annabi ya koyar, la ilaha illallah. Duk wani wanda ya sallah koyi da manzan Allah. Kuma sannan ayoyin sallah a Ƙur'ani bai sauka ba. Farkon ba ce iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, ita fara sauka. To sanda wannan iya wannan ayoyin ma ba umarni ba hani a cikin su. Jibrilu alaihi salatu wassalam ya gaya annabi haka, ice to Jibrilu ya za ice akwai alwala da ake, amma ka ga yadda ake alwala, kallace ni annabi. Ikalli Jibrilu isa fuffikensa pau idda ke jikin dutsen Hira, sai ruwa tsar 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 tsar. Alayhi salatu wassalam yana kallon ruwa daga jikin dutse yana bulbulowa. Jibrilu ya alwala, an gane. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma Jibrilu ce to wannan ita ce alwala. Jibrilu ce wannan alwala irin alwala annabawa ce, ko ina a wanke uku uku, amma badda abu guda biyu wanda manzo Allah ma shi faɗo wannan ba Jibrilu ba ne. Shine shafar kai so ɗaya ake a kai a kawo an gama, kunne haka ake shi kenan maganarsa ta ƙare. Amma komai a jikinka na alwala ka iya wanke uku uku. Har annabi ma ya hadisi Ya ce thubgatul wudu'i marratan wahida, cika alwala marra ɗaiɗai ne, ko ina kai so ɗaiɗai ta yi. Wa man tawadda'a marrataini, wanne ya alwala biyu, kana lahu kiflan min al-ajri, ninkin lada biyu ya tabbata a gare shi. Wa man tawadda'a thalathan, wanda i wanke ko ina so uku uku, kana wudu'ul anbiya'i min qabli. Annabi ce yayi alwala irin ta annaba tun gabani na. To alwala annabawa ita aka bai jagoran annabawa, alwala annabawa ita aka bai al'umma jagoran annabawa. Mu kenan al'umma Annabi Muhammadu, mun samu darajar da za mu yi alwala irin ta Annabi Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu, la ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan daraja ba karama ba ce, ka ji ba? Bayan an gama alwala, to tsaya ka ji wani karatu. Malaka Jibril alaihi salatu wassalam sai ce to annabi Allah, ga yanda ake sallah. An gane? Jibril ya sallah, ice i tsaya ya sallah shi kadai. Annabi yana kallonsa, ya ce wannan haka sallah take. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallah. Jibrilu sai annabi ce to zo mu kuma yi. Za su yi da Jibrilu da manzo Allah kenan. Jibrilu mai ce? Sai ce da manzo Allah to ja. Ice a kai ka nuna alwala, ka nuna min sallar, kai za ka ja. Jibrilu ce a'a, na gani a jikin lauhul mahfuzu allan Allahu, in mala'iku sun taru kaf, in na zo ni ne jagora. Idan annaba sun taru gaba ɗaya da manzanni, in ka zo kai ne jagora, ba annabin da zai ce shi jagora ne kana gun a tsaye. Idan mala'iku sun taru, manzannin mala'iku sun taru, annabawa sun taru, manzannin annabawa sun taru gaba ɗaya, Allah ce in ka je ba shugaba, kowa an rushe shi, kowa mai binka ne. Ai ba abinka in aka ja ka sallah, kai kake bin, kai ne mai bi, ai kai za a bi, an gane ai. Shi sa mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam sai ya ce da manzo Allah, ba zan iya jan ka sallah ba, in ja ka ai sai Allah laifi. Dan Allah ka ji maganan nan. Ka san Jibril fa, na taɓa gaya muku, idan ka kalle shi i kalle ka, kare imani da Allah, kai imani da Alƙur'ani da Annabi Muhammadu, zunubin shekara 80 za a share ma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kallon Jibrilu kawai. To shi kuma so yake kalli manzo Allah. To aka gaba da gabanta.
Gaskiya ne.
Bahaushe ya ce aljanni ya taka wuta.
Rai.
To dan Allah dan annabi, wannan annabi da mala'iku suke man ladabi, kaji ba? Ya zo za a ja sallah, dole a gabatar da manzo Allah yi sallah a gun. To tsaya ka ji wata irin sallah da aka yi. Jibril ya tsaya ga annabi za a yi sallah, da annabi ce Allahu akbar, so ɗaya fa aka nuna masa sallar, kuma yanda ya ma ba yanda Jibril ma ya nuna, sai da annabi gyara masa, sai da manzan Allah ya gyara masa.
La ilaha.
To shi da ya ruku'i tafiya, ya annabi ko da ya ruku'in sai ya dago.
La ilaha.
Kaga shi isa kullum nake cewa shi manzo Allah shi ne mai shirya abun fa.
Gaskiya ne.
Jibril da ya ruku'i ai bai dago ba, tafiya ya ƙasa. Amma annabi da ya zo zai ja sallar, da ya ruku'i, Jibril yana shirya tafi kawai sai ya ga annabi ya dago, ikalla annabi haka ya ga a gani ko sallallahu alaihi wasallam.
Eh, Allah ya rasu.
To yasa shi Annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam ya fi kowa sanin Allah, ya fi kowa sanin abin da Allah yake so a yi ma agun ibadas.
Gaskiya ne.
Annabi ne zai sallah shi da Jibril fa. Ka san Allah, sai ga bishiyoyi suna gun su ba kawai. Annabi ya ce Allahu akbar, shi Jibril sai annabi ya ji ƙasar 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 ƙasar. Jibrilu sai haka a bayan annabi ya kare ji yake wani abu ne. Sai da aka ida sai ga bishiyoyi sun yi layi a bayan Annabi Muhammad. In ya rankwafa bishiya ta rankwafa, in ya dago ta dago, in ya sujada bishiya ta sujada, ta koyi da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka taɓa ganin bishiya ta sallah? Sai a bayan Annabi Muhammadu. La ilaha illallah. Kai annabi ba wasa ba, ba a wasa da manzon Allah. Ka ji wata daraja, na rantse da Allah in annabi ya ruku'i bishiya ba, kaga ice ne ƙiƙa ko, sai aka yi mata gabar da za ta lankwasa dan ta bi bayan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai kaga to me kake nema a nan? Wani matsayi ne kuma? Ko akwai shi?
Babu shi.
An gama da duk wani matsayi a nan.
Allah ya gama. Ƙurin.
To daga nan Jibrilu alaihi salatu wassalam, to yanzu ga sallah duk duniya kaf Mai sallah manzan Allah. Kowa fa kafiri ne a lokacin, ba musulmi. Na faɗa na ce Attaura an canja ta, Injila an jirkita ta, Zabura an jirkita ta, Sufi Ibrahim an canja su, an rikita su. Duk littattafan an sa shirka wanda ba shirka sadda wa'annan annabawan suka ga littattafansu. Amma daga baya magoya baya sun rikita. Shi yasa ga na ce duk duniya ba musulmi, saboda kowa a cikinsu su Yahuda sun ce Uzairu, wa qalat yahudu Uzairu binullah. Haka Yahuda suka ce Uzairu dan Allah ne. Nasara suka ce inna Allah thalithun thalatha, Allah ɗayan uku ne, Allah Allah Isa Allah Maryam Allah. Kaji kaga an rikita komai. Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam, Qur'an da Allah ya bashi ba isa rikita shi ba. Baki ɗaya kai ba'un kawai baka isa ka ɗauke shi a Qur'ani ba sai an gano. Kuma kalli Qur'ani, kuma duk ya tattaro littattafan 300 da ɗari da guda uku ya shanye ya ka nasa da babu littattafan yana ƙirjin Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. Wannan ta sa Jibrilu da gama sai cuto ya annabin annabawa, manzan manzanni, Allah ce a gaya ma ka daɗa haƙuri, ka yi haƙuri da mutanenka, za ka samu wasu wawaye, wasu gaɓaye ba sa tauna magana. Shi ma Allah haƙuri da su suna gaya man maganas. To sun ce Allah ba ɗaya ba ne, ya sun gaya man magana. Sun ce Allah yana da ɗa, ai sun gaya man magana. Haka ne ko ba haka ba ne? To yasa Allah ya bi annaba haƙuri, ka yi haƙuri, za ka ji wauta iri-iri a bakinsu. Ya ɗora annabi akan hanyar zuwa gida, la ilaha illallah. Na rantse da Allah sai Allah ya canja annabi Muhammadu. I canja shi, ka san canji? Kafarsa in yi taka dutse sai ka ji fas. Ai daga nan aka fara karatun Alaji. Daga dutsen Hira zuwa gidan Khadija, duk girman dutsen annabi sai ka ji fas, dunduniyarsa ta fasa dutsen. Yan yatsunsa guda biyar gaɗar gaɗar a jikin dama haka ake gani. Yan yatsu biyar dunduniya. Gaɗar gaɗar ba. In yi taka yashi ko turɓaya ko taɓo ko ruwa baka isa ka ga sawun annabi Muhammadu ba. Daga nan fa annabi sai ya gangaro, sai ya tadda wata bishiya ta yi lub babu hankaki. An gane? Yana zuwa gunta zai huta, idafa ta sai zan ce assalatu wassalamu alayka ya nabiyallah, assalatu wassalamu alayka ya safwatullah. Wai suka ce wai tsarkakakke a gun Allah, ko wanne yafi kowa tsarki a fadar la ilaha illallah shine safwatullah, wanda Allah ya tace shi ya rere ya tsarkake shi, shi kadai zai je gun Allah ba aibu. To kaji, to dabba bishiya su ne matake da wannan kalmar. An gane? Annabi bannan sai ya tafi ita da wani dutse, yana taɓa dutsen hannunsa ya ɗora sai fam, dutsen ya fashe, hannun annabi gaɗar gaɗar akan dutsen. Annabi na ɗauke hannu sai ji ƙofofin inda hannun nasa ya tsaya suna assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah, assalatu wassalamu alaika ya habiballah, assalatu wassalamu alaika ya khiratullah, sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To dan Allah dan annabi ka ji wannan matsayin.
Na'am.
Annabi ya taho ya gangaro wani gu, sai ga abun nan mafaɗaci na daji, me yake da suna? Dage.
Na'am. Allah ya lafiya.
Dage. Sunansa Dage.
Lafiya.
Ya fallo a guje zai sha ruwa, sai ga annabi Muhammadu zai fice ta wajen.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
I gangaro a guje sai zo gun manzo Allah, yana kewaye annabi, ina haƙora ne da shi kamar haƙorin zaki, farcensa kaba kaba.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Shi ya ba mu'amala da dage, ko sai ka kama kura kai wasa da da dage saboda masifarsa.
Ah.
Amma da izogun annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, idurkusa a cikin mayafin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ka san abin da yake so wai?
Na'am.
Ashe ruwa yake so. Sai rinka sansana jikin annabi, yana so iji ko zai ga gumi ilashi gumin.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Sai annabi ce in na fahimce ka ruwa kake buƙata a baka. Annabi sai ya ka da rawaninsa. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ka taba ganin rawani a cikin ruwa?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka taba ganin rawani ruwa ya fito ta cikinsa?
Na'am. Ina.
Wallahi annabi kawai bakin rawani ya kama haka, ya kwanto da sai ya matsa, sai ruwa tsar tsar tsar.
La ilaha illallah.
Dagen ya sha ya ƙoshi. Dage ba Isha annabi jijjiga kawai sai mai da rawaninsa kansa. A jikin rawanin aka ba shi ruwan.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Shi annabi duk abin da ya taba yana so abin ya yi kaza kaza yake zama.
La ilaha illallah.
Me yasa kullum muke cewa da masu imani, ku ƙara imani da riƙe annabinku.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
A ƙara imani da riƙe manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine mafita, shine malaba, shine mafaka, shi kuma junnatun minan nari, garkuwa ne da gartuwar wuta.
Na'am. La ilaha illallah. Na'am Shehu. Na'am. La ilaha.
An gane ai.
Sallallahu
Wannan dabba ce fa dagen yadda ka tsalle ya tafi daji yana assalatu wassalamu alayka ya nabillah. Ka san duk dabba ta san manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dutse ya san manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bishiya ta san manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hawwam ƙwarika sun san manzon Allah. Ba yasa kullum muke cewa kakka sake, ai za mu zo kan Hawwam din.
Sallallahu Gaskiya ne.
Duk ba sun zo gun annabi sun karɓi musulunci ba, su kura su barewa za mu zo gun.
Sallallahu
Zakin Madina ma a gun annabi zo ya turu ya karɓa addini hannun annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Ibrahim ba ya musuluntar da damusa ba, ko ba su yi karɓa addini a gunsa ba, ai mun yi karatun a baya.
Na'am. Gaskiya ne wallahi.
To sai ka zo kan annabi Muhammadu.
Sallallahu La ilaha
Raƙumi ma zo gun annabi. Duk suna nan mu'uzo, duk za mu karanto su ai.
Sallallahu alaihi wasallam.
To mu ƴan uwa, wannan annabin da Allah ya ba mu, ba dole mu riƙe shi mu so shi ba.
Gaskiya ne. Dole.
Annabi ya taho, na rantse da Allah ba zai ga bishiya ba sai taron kwafo ta gaida shi.
Sallallahu alaihi
In ya je har kauce musu yake fa, kan ya zo kawai sai bishiya ta haka, ganyenta i wargaje, ta kalli annabi sai ta gama gaisuwa.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi
Assalatu wassalamu alayka ya nabiyallah.
Sallallahu
Assalatu wassalamu alayka ya safawatillah.
Sallallahu
Assalatu wassalamu alayka ya khiratullah.
Sallallahu alaihi
An gane haka fa ganyen bishiya da reshen bishiya da itacen bishiya da saiwar bishiya suke gaida annabi Muhammad alayhi salatu wassalam.
Sallallahu
To bi wannan matsayin baka same shi ba kai asara ba, ka shiga asara 10 da 20.
Ƙara lafiya. Jikan Wallahi sallallahu.
Annabi ya taho fa, tafiya ike tafiya ike, yana shigowa isa kafarsa a gida.
Na'am.
Ya Khadija, ya Khadija, ina Khadija? Ta ce gani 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 ya ma'aikin Allah. Haka ta ce masa, ya nabi Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sai kalle ta kawai.
Na'am.
Sai ice ya Khadija, wajen nan da naje kin san abun da na gani?
Na'am.
Ta ce a'a. Wannan abu ne ya shigo mun ta saman dutsen.
Na'am.
Na rinka jin kakas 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 kakas.
La ilaha illallah.
Ya fasa saman dutsen ya shigo mun da gwalagwalan jikinsa da manya-manyan dinariyoyi a jikin, duk jikinsa demon ne.
Na'am.
To me ya ce maka? Izubo jikina. Sai ya karanta mata iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Haka igaya mun.
Na'am Shehu.
Sai ta ɗau hannunta da dama ta dafa kafaɗa annabi na, ta ɗau ɗayan ta dafa shi a nan.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi
Ta ce wallahi ubangijin Ka'aba yana son ka.
La ilaha. Na'am.
Tun kan a aiko ka aka ga kai annabi ne.
Sallallahu Kai.
In ji Khadija fa. Shi sa idan abu ya taso masa da ya zo gun sai ta gaya ma abun da hankalinsa zai kwanta.
Allahu
Shi yasa za mu zo kan biyayya da ta annabi dan mata su tsaya su ji yadda ake biyayya da ladabi.
Ta.
Ba duniya ake kaulowa ba a wajen biyayya miji, lahira da kwanciyar kabari.
Lahira.
In kina so ku zauna da Allah lafiya, ba Allah bi annabi Muhammadu ba mijinki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da rantse da Allah aljanna zaki samu a sama.
Gaskiya ne.
In kin ga baki samu aljanna ba, a kin taka mijinki.
La ilaha.
In fa kin taka mijinki, kowa ya mahaifinki, Allah ba zai kalle shi ba.
La ilaha.
Dokan nan da kika taka ita za ta yi aiki a kanki.
Na'am. Kai. La lafiya.
Ta ce masa an gaya min tun kafin in aure ka kai annabi ne kuma mai girma ne, a annabawan ma ba kamar haka aka ce da ni.
Na'am. Na'am.
Wannan abun yana zuciyata, Allah ba zai kunyata ka ba kuma ba zai bar wani illa ta same ka ba.
Na'am.
Ita ike take gaya manzon Allah, ita wasu yadda Khadija.
Gaskiya ne. Na'am. Allah ya ƙara lafiya.
Wallahi ina ƙaunar ka zama annabin wannan al'umma.
Na'am.
In ka zama ba rigima, kowa ya san kai mai gaskiya ne, kai mai amana ne, kai mai alkawari ne, kai mafi sanin haƙƙin ɗan adam ne, mafi sanin haƙƙin makotaka, ka san haƙƙin zumunci.
Gaske.
Khadija matarsa fa take karanto ba wannan karatu, take siffata shi da siffarsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Kai. La ilaha illallah.
Sai ce Khadija, har na ji daɗi da lafazin da kika gaya min.
Allahu akbar.
Ta riƙo hannunsa ta zo da shi ɗaki, ta ce i zauna, i zauna. Can annabi sallallahu alaihi wasallama sai ga Mika'ilu alaihi salatu wassalam. Mika'ilu yana zuwa sai zo bakin ƙofar gida ya tsaya.
Na'am. Na'am.
Annabi da ya fito, Mika'ilu sai ya ce masa Ashe Jibril ya zo ma? Ya ce eh, Jibril ya zo, Jabra'ilu alaihi salatu wa eh, ana ce ma Jabra'ilu alaihi salatu wasu, haka ya ce ma.
Na'am. Allah ƙara lafiya. Na'am.
Ai kasan su mala'iku suna da suna kala kala. Shi Mika'il ne ya ce ashe Jabra'ilu ya zo ma?
Allah ƙara lafiya.
Ya ce eh, ya zo.
Allah ƙara lafiya.
An gane ai.
Allah ji gayya.
To wannan ta sa annabi ya fito wannan magana sai ta infisha'i, shine ta watsu.
Gayya. Mm. Na'am.
Annabi ya je kogon Hira, mala'ika ya zo masa.
Na'am.
Dama mutanen Maka an gaya musu Allah zai aiko da wani annabi a jazirar Larabawa a duniya, a duniyan ma Makka, an gane.
Ha. Na'am.
To saboda haka sun sa wasu daga cikin 'ya'yansu ɗaiɗaiku wannan sunan Allah ya rinka kashe su don ma su san ba a gidansu annabi Muhammadin yake ba alayhi salatu wassalam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. La ilaha
To wannan fa da ta watsa maka, la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Dandanan kan ka ce mai sai gun Abu Sufyan sarkin Maka, ai dan gidan Abdullahi ɗin nan, abun nan da ake tsoro to ya same shi.
Ha. La ilaha.
Illallah.
Ya ce ya je dutsen Hira wani abu ya zo masa. Sai ya ce kai, ku kirawo Aba Jahal. Aka kira Aba Jahal, aka kira Utubatu dan Rabi'atu, aka kira Umayyatu dan Halfin, aka kira Walid ibn Mugira, aka kirawo Uqbatu ibn Abi Mu'ayth, an gane, aka kira Asi dan Wa'ili, aka kira Shajjaru, Abdullahi bin Qami'a, aka tara su.
Na'am. Na'am. Mhm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Allah ƙara lafiya.
An gama tara su kaf, sai ga Abu Lahabi daga gidansa annabi yake ba.
Na'am. Tawa.
Ka san shi munafiki ne Abu Lahabin, ai sa kaga Allah ya tsine masa albarka.
Na'am. Na'am. Amin.
Kawai sai gashi sai ce kun ji labari?
Mm.
Suka ce mun ji. Shigo shigo Abu Lahabin, da ba shi kadai ne fandararre, shi kadai. Ka san a gida sai mutum ya fito ya bujire
Wallahi.
Gaskiya ne.
kuma a rasa yadda za a yi masa, duk ya hargitsa kuma kuka wasa.
Na'am.
Gaskiya ne.
Har ne ma ina can na ji an ce wai wani abin ya zo masa, sai Abu Jahal ce kun ga ba wani aljana ce kawai.
Subhanallah.
In ji Abu Jahal, ka ji ba tsinanne.
La ilaha.
In mun je a ce aljana ce ta zo masa, ko kuma in yayi wani abun ku ce tsafi yake, ko ku ce boka ne, ko ku ce mai sihiri ne, ko ku
Ah. To.
Subhanallah.
ce mai rufa'idan. Haka ba ka yi ba.
La ilaha.
Me yasa kake ganin ka samu addini a sama, a nutse a ɗaki, ala gafarta malam, har ka rinka faɗa wata magana malam mara kyau?
La ilaha. Wallahi ba. Hmm? Hayya.
A sama ba ka samu addinin.
Gaskiya ne.
Za mu je za ka ji gwagwarmayar da manzan Allah ya wajen kafa la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ai sai an shiga ya ƙoƙa.
Na'am.
Ka san annabi kumanda ne a wajen Allahu, kumanda ne.
Allah. Allah ya ƙara lafiya. Allah ji ganya.
Ba a taɓa annabi kumanda a duniya kamar annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za ka ji, ka gani wa'annan suke gungu, annabi na gida.
Hayya. Allah ya taka. Mm. Na'am.
Sai ya ce da Khadija zan je nan gun Amina Abu Talib.
Na'am.
Yana can sai ga wa'annan kafiran suka zo suka yi sallama.
Na'am.
Khadija ta ce ai baya nan.
Ta.
Su waye? Aka ce su Abajal. Ta ce Abajal, to me kashi? Ta ce to lalle ya ji wannan magana kenan, ai kowa ya san shi ne.
Na'am. Gaskiya ne.
An gane wannan ta sa ƙarshen mu'amala ta ce yana gidan Abu Talib.
Na'am.
Suka runguzo aka tafi can.
Ta.
Ana zuwa aka tadda annabi a can.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abu Talib ya fito ce su waye? Abajal ce a mu ne.
Na'am.
Gun wa ka zo? A gun ɗanka muka zo.
Ta.
Ileka ya ce to sa Abu Jahal ne za ka je ko a kore su? Ce ammi zan je.
Na'am.
Zani. Annabi ya fito ya gansu.
Na'am.
Me ya kaku? Suka ce eh, mun ji labari an ce ka ba cikin gari, ka tafi can daji, can cikin dutse, cikin sako inda ba a zuwa, ka je kana ta kwanaki a wannan wajen. Waje ne fa da dabbobin daji suke zuwa gun, ga macizai, ga aljanu, in ji Abajal, duk suna taruwa a gun.
Kaji ba.
Kai ka tashi haka kawai ka je can, to mun ji an ce wani abu ya zo ma, wai meye ne?
Subhanallah.
Sai ce namusi ne.
Ta.
Namusi shine Jibrilu alayhi salatu wassalam.
Na'am. Allah ƙara lafiya.
Ya haka ake ce man namusi, haka ya zo ma a cikin Attaura, sunansa kenan namusi.
Allah ji ganya. Na'am.
A Ƙur'ani ne ai fito Jibrilu, an gane, da hadisi.
Na'am yau. Allah ta ka miki. Na'am. Na'am.
Yawwa, ce shi ya zo ma, eh, to ya ce ma me? Sai annabi karanta iqra'a. To wannan ayoyin na iqra'a ba a yi ba kar a yi, ba umarni da hani.
Na'am. Ya yau.
Iqra'a bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra'a wa rabbukal akram allazi allama bil qalam, allamal insana ma lam ya'lam.
Mm. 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 Ya alamu.
Kaga nan ba a ce ai ba, ba a ce kar ai ba.
Ƙara lafiya.
Sai Abajar ce to ka karanta mana mun ji wannan, to aka ce me Allahnka ice mu yi? Mu ballata, mu ba Uzza da Hubal Da Manata da Buwana da Ya'uka da Nasara da Asuda, mu bar su, wa'annan su ne allolin duniya na zamanin agunsu su kafiran da su suke takama.
Na'am. Da ƙara lafiya. La ilaha illallah.
Shi yasa Allah ya faɗe su a Qur'ani ma wasu daga ciki, an gane ai.
Na'am, na'am Shehu.
Yace a Allah bai ce da ni ku bar su ba.
Ta.
To ya ce mu bi ka, ce bai ce ku bi ni ba. To ya ce mu bi shi, ce bai ce ku bi shi ba.
Shi kenan. Ta.
To me ya ce ma? Ce a gashi na gaya muku. To wannan ka je ka tambaye shi.
La ilaha illallah.
Ka je ka tambaye shi me za a yi.
A'a.
Ka zo ka karanta ka ce ya zo ma, to ai sai a ce mu yi kaza don mu san wace hanya za mu yi rigimar da kai.
To.
Ka san su ai hanyar rigimar suke nema.
Da ƙara lafiya.
To ai a nan ba hanyar rigimar, ka gane?
Wallahi gaskiya babu.
Illallah.
Ka ji ba? Su hanyar rigimar ake buƙata, annabi ice kaza, a ce to yanzu a yi rigimar.
La ilaha.
Ba sun tsaro abin da za a gaya ma ba tukun.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To bai ce ba.
Balle ya faɗa.
An gane?
Da ƙara lafiya.
Na rantse da Allah, idan ka ɗauki babin aiko annabi, dare su zo, rana su zo, yamma su zo, kullum.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. A'a.
To ai kai Allah na kamata ya haka kullum.
A'a.
Har annabi ya taɓawa kan dutse, can saman dutse. Kawai sai ce abin nan da mutanen Makka suke mu, ni rahama ne a gunsu, ni albarka ne a gunsu, ni daraja ne.
Na'am.
To tun da ba sa son haka, ba in silmiyo da kaina ma kowa ya rasa.
Na'am.
Yana towa sai Jibril, sai Mika'il ya rungume shi.
La ilaha illallah.
Illallah.
Mika'il ya rungume shi haka.
Kayya.
Yace annabin annabawa, ka yi haƙuri.
La ilaha illallah.
Kai fa annabin annabawa ne, manzan manzanni, jakadan jakadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce kai kadai za ka dasa man la ilaha illallah ta kama kowa, ka buwayi kowa, ka isu kowa, rahamaka ta wadaci kowa, amma kai haƙuri.
La ilaha illallah. Illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Allah ce ka yi haƙuri.
Na'am.
Wannan abun za su yi abun da ya fi wannan, ai ba a fare ma komai ba.
La ilaha illallah.
Ice annabawan Allah, ka yi haƙuri, an musu wannan, an dake su, an zage su, an kashe wasu ma, wasu sun yi kurkuku, amma ka yi haƙuri.
Kayya. Na'am. La ilaha illallah.
Ka ji ba abin da Mika'ilu ike gaya annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai da aka yi shekara 3 a wannan halin, shekara ɗai ɗai ɗai, shekara 3 wata 36, shi ne annabtar annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ba manzo ba a annabta.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Annabi ya gangaro ya biyo hanyar Rudam, wani kwari ne a baya, ya gangaro kwarin, kawai sai ga su Abajahal.
Na'am. Eh, na'am. Na'am.
Suka ce ma yawwa, ka ga nan mun zo mun same ka, mun ce ka gaya mana abin da Allah naka ice, tun da ka ce kai wani abu ya zo maka, mu wannan abin da ya zo maka har yanzu ba mu tantance da shi ba.
To.
Yace ai na gaya muku.
Ta.
To ai baka ce ai da shi ne, sai ce an ce ai kaza.
A'a.
Sai ce ai za a gaya muku ne.
To.
Sai suka ce to in dai ba a gaya mana yanzu ba mu ai to kai mana wani abu yanzu da za mu fahimci cewa in ka fito za mu bi ka. Sai ce me kuke so?
A'a. Na'am.
Suka ce komai ka gaya mana, ka gaya mana. Sai ce waye wancan? Aka ce Utubatu ne.
Ta.
Waye wannan? Yace duk ba ka san mu ba.
Allah ƙara lafiya.
Sai ya ce a tambayar ku za ku ga.
Allah ji ganya.
Yace Amr bin Hisham ne, Abu Jahal kenan.
Eh, na'am.
An gane ai. Yace wancan bai ce ai sai dan Wa'il ne. Yace to za ku kwana a nan ku yi na a nan dan ku san ni annabi ne, wallahi ba mai iya tafiya daga cikin ku.
La ilaha illallah.
Kawai sai kada kai ya tafi.
Sallallahu alaihi
A'a, Abu Jahal ya kowa ya haka.
Illallah.
Ƙasa ta riƙe, in ka matsa sai ta faffasa ka.
La ilaha illallah.
A'a, aka yi ni.
Ha. Subhanallah.
Aka kwana.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Ƙasa ta ɗaure su su uku. Sai Aba Jahal sai ce a kira masa Shajjaru. Aka kira Shajjaru, yaransa ne.
Na'am.
Sai ce to ka je ka ce ai mun kwana mun yinin. Ba sai ya ƙyale mu tafi mu ba.
La ilaha illallah. Allah ƙara lafiya.
Ya ƙyale mu tafi.
Na yau.
Annabi malam, annabi ba wasa ba ne.
Kayya. La ilaha illallah.
Aka ce ina ce maka wallahi tallahi ko alkiyama aka je in ka sake annabi a wannan ranar ya kau da kai da kai, wallahi kai asara.
Eh. Allah ƙara lafiya. La ilaha illallah. Duniya da lafiya.
Ka ji fa Shajjari zo ga annabi ce ba su bagun ba, aka ce sun ce ai ya ce ya ka ce sai sun kwana sun yi ni, ai sun kwana sun yi ni.
So. Subhanallah.
Aka zo aka taru, aka taru a wajen.
La ilaha illallah.
Na'am.
Ga sa Abajal shi da yake cika baki, yau gashi ƙasa ta riƙe shi, kuma da ka riƙe sai ya ce sake ni.
Ta.
La ilaha
In ka ja shi farfasa ma kafa za ta yi.
illallah.
Wallahi haka ma fa sai da kafa ta tsage.
Kai.
Sai ga annabi ya zo.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Abajal ya haɗa rai, Asi ya haɗa rai, Umayya ya haɗa rai, suka ɓata rai.
A'a.
Sai ce ba ku kira na kun haɗa rai. Sai Abaja eh, ai ka ce za mu kwana mu yi ne, mun kwana mun yi ne, kuma ba sai a ƙyale mu tafiye mu ba.
Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya.
Ai gane su sai annabi ce to ba in je ku daɗa kwanan tunda ɓata rai ku kai.
Allah ji ganya. Na'am.
Sai shi Asi ɗan Wa'ili. Haba ɗan waje Abdullahi, wannan ba tsarin ka ba ne.
Allah ƙara lafiya.
Wannan ba tsarin ka ba ne.
Allah ji ganya.
Tsarin ka tausayi da albarka. Ita to ai na ga suna ɓata rai.
To ba.
Sai Abaja litin tsire da dariya.
Ah.
Shi ma ɗin yi dariya. To tun da dariya kake so mu mun yi a nan muka kwana muka yi ni fa muna kallon iyalanmu fa.
Allah ƙara lafiya. Ah, Allah ƙara lafiya.
Ka gani?
Allah ji ganya.
Eh, abi ka gani to ka ji dalili ba.
Mm.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce a bashi ruwa. Kai, la ilaha illallah.
Kai, sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi kafiran nan ko dan dai Allah ya tsaro ƴan wuta ne kawai.
Mm.
Ruwa aka bi annabi. Ruwa aka bashi ya ɗebe ruwan aka hannu. Iza ba a baki sai Abajal suna kallo.
Kai.
Sai ya ce a kawo kwano, a kawo kwano. Sai haka da ruwan, ya wanke hannunsa haka.
Kai.
Ya wanke hannunsa a ruwan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce da Abaja ka hannunka, ya ba ya ɗisa ma ya ce sha, kai ma sha, kai ma sha. Sai Abaja ci.
Ah.
Daga bakinka baka fito da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
Kaga su abin da ake so su gane da annabi ba su da fahimta, Allah gafarta malam.
Ka. Ba za su gane ba.
Gaskiya ne.
Za su gane ba.
Wannan ruwan ba rahama ba ne.
Rahama ce.
La ilaha illallah.
Babba ma.
Sai annabi kawai ya tafi.
Na'am.
Asi na sha sai ya subul sai ya sa ya fita.
La ilaha
Ha.
Ya ce Amru bin shan a sha ruwan nan fa wallahi ba sha ba wallahi ba za a fita ba.
Allah ƙara lafiya. Allah shi ganya.
Amma za a ila shi ruwa isha ya kafa ta su ce a'a, ga yaro ƙarami sai juya miki yanda yake so.
To. Allah ƙara lafiya.
ƙara lafiya.
To annabta ce take aiki.
Na'am.
Annabta ita ba ƙarami ko ɗan ko jikanka ne Allah ya aiko shi, in kana so ku zauna da Allah lafiya bishi.
Babu. Na'am. Mm. La ilaha illallah.
To wallahi sai da aka samu shekara 3. A shekara 3 nan da aka yi annabtar annabi ba manzanci ba ya watsu ina ta karamomi iri-iri.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Ha.
An gane ba an ƙara karama guda ɗaya ta annabtar annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam.
Na'am. Na shi. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai wata bishiya ta mutu ana zama a kai a bayan gidan Abu Sufyanu.
Na'am. Ha. Na'am.
Kawai sai ga manzo Allah biyo ta wajen.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Abu Sufyanu ya tsaya haka. An gane?
Na'am.
Ga Mu'awiya. Mu'awiya ɗin da ake magana ɗan Abu Sufyanu ne. Shi wannan Mu'awiyan ka gane?
Na'am.
Sai Mu'awiya ke cewa to ba an ce an aiko ka aka ko aka ce me? In ji Mu'awiya kenan.
Ah.
Sai annabi ce masa eh, an aiko ni akan kaina.
Na'am.
Amma aiken zai zo gunku ai tukun.
Gaskiya ne.
Sai Abu Sufyan ce har mu ma eh, to ga masa mun fa manya ne a garin.
Allah ƙara lafiya.
To kai ka taɓa ganin babba a gun Allah? Ai babba a gun Allah mai biyayya ba shi ne ba, ma kai babba baka da biyayya me amfanin girman naka?
Na'am. Wallahi. La. La.
Kawai sai annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce wannan bishiyar da ta faɗi a ƙofar gidan nan ta mutu ta ramarmashe ba a so ta dawo a ci gaba da jin inuwarta.
Sallallahu alaihi wasallam. Ha.
Sai Muawiya ya ce ana so man, ya aka yi Allah ka zai iya cewa ba shi ba ni.
Ha.
Manzo Allah ce ni ne zan muku.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Na rantse da Allah ya tsarta mata annabi.
La ilaha illallah.
Da ya tsar da yansa ige gari jikin bishiyar sai ga wuta miƙe fauta miƙe tsaye.
La ilaha
Ta yi girgiza sai ta da su sai ta koma koriya shar sai labari fa iwatsu.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Wai wannan abin suke cewa tsafi ne.
La ilaha illallah.
To kaga su annabta ita su annabawa suna abubuwa iri-iri.
Gaskiya ne.
Su kuma ban saba gani ba saboda ba su da annabi kuma sannan ba su da malaman da za su gaya musu.
Kai. No.
Annabin dai shi ne annabin shi ne malamin.
La ilaha illallah.
To wannan ta sa annabi ya je gida.
Ha.
Abu ɗalibaban Sayyidi Ali yana ƙofar gida sai ga jama'a ta je.
No. Wallahu no. Mm.
An ce ai bishiyar nan ta bayan gidan Abu Sufyanu ka ta da ita, ice eh da izinin Allah mun ta da ita.
No. Eh, no.
Wani abu ne ya zuwa ne dai kawai dai mu ganka.
Na ji ganye.
Wannan ya zo ya gaisa da annabi, a gaisa da annabi, wasu na ta munna ai wasu a cikin sun yadda za su bi shi.
Gaskiya ne.
No.
Ka san bala'i ne hana su bi shi cewa duk wannan bi za a kashe shi.
Subhanallah.
Ai dokar da suka sa a Maka kenan.
Ka.
To shekara 3 ta cika daidai ga annabi, i samu shekara 43.
No.
An gane?
Na'am.
Ya ɗauki buta ta duma ya fito daga gidan Khadija.
No.
Kawai sai ya ji wata irin ƙara a sama fallau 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 fallau.
Mm.
Da ya ɗaga kansa sai ya ga Jibrilu ya rufe sararin Maka.
La ilaha illallah.
Sai ku ida ya Khadija, ya Khadija, wannan na ce miki ya zo min cikin kogon nan a dutsen Hira.
Gashi nan a sararin gidan nan amma ya taho ba ƙafa, kuma da ƙirji, kuma ya lulluɓe duk garin nan.
To. A'a.
Haba Khadija, me ta ce?
Na'am.
Sai ta ce kar ka tsorata, ba komai. Ta riƙe shi, ta ga annabi kamar ya tsorata haka.
La ilaha illallah.
Sai ta ɗauko kujera, sai da Khadija sai ta ajiye gu ɗaya. Daidai ina ce zo ki gan, da ta leƙo kawai sai tana leƙa waje ita Khadija, annabi zai nuna mata kawai sai ga Jibril ya shigo tsakar gidan, ya to da ƙirjinan kawai ina tafiya da kaka kawai.
Na'am. Na'am. La ilaha illallah.
Ka san Jibrilu, san Jibrilu algabar ta malam, ko kamar rabin Kano idan noka aka yi to ka hango shi daga nesa, ya zaka ce in bar da ƙarfin annabta?
Sallallahu alaihi wasallama. Na'am. La ƙara lafiya. Allah ji ganya. La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai.
Sai ke cewa Khadija gashi nan zai tafi da mu, zo mu tafi ɗaki, zo mu je ɗaki, zo mu je ɗaki. Ta ja turmi ta zauna Khadija, ta ɗau annabi Muhammadu ta ɗora a cinyarta nan, ta rungume shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Khadija gashi nan zai ture mu, zai ture mu, zai ture mu.
La ilaha illallah.
Sai ta yaye mayafin kanta, sai ce yawwa Khadija, me kika ya ɓata?
Na'am. A'a.
Sai ta ce Warqatu bin Nawfal ya ce da ni aljanu suna ganin gashin kan mace har su hau kai, amma mala'iku ba sa ganin gashin kan mace.
Na'am.
Shi yasa na cire mayafin in gane aljani ne ko mala'ika ne.
To. Na'am.
To mala'ika ne.
Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya.
To kaji, shi yasa aka ce Khadija in ya samu wani abu, in ya kama ta kuka, sai ta wanke kukan.
Allah ji ganya. Na'am Shehu. Kai.
Kawai sai ta ga annabi yana ɗan tsuma haka, yana tsuma kif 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 akan cinyar ta, kif kif.
Na'am.
Ya Khadija, ya Khadija, zammiluni, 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 rufe ni, rufe ni. Sai ya faɗi gabanta ina burgima, ina cewa ta rufe shi. Ta ɗau mayafi ta ɗora masa, sai da Khadija a'a, ta kuma ɗaukan mayafi ta jibga masa. Sai ake cewa zammiluni, da rufe na, ta kuma rufa man mayafi. A'a, sai ta ga annabi sallallahu alaihi wasallama tsumar ta ninka.
A'a.
An gane?
Na'am.
Sai ce ina kulan nan ta ruwa? Ta ce tana ɗaki. A ɗauko. Ya ce ɗauko. Tana ɗaukowa. Sai ce zuba a nan. Ta ce a'a, ba sha za ka bai. Ce zuba a nan, isauri ki zuba. Ta bulbula man ruwan a cikin mayafan.
La ilaha illallah.
Wallahi da ta gama zuba masa ko ta ajiye kula a gu ɗaya, da ya runguma haka sai ta ga tsakar gidanta da saman kan ɗakinta suna girgiza da tsumar jikin annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ina tsuma yake gidan.
La ilaha illallah.
Ta ce a'a, yanzu yanzu muke tare da kai, na tura Banu Ƙainuka'a an siyo min tabarma wundiyoyi manya masu kauri, ba in ɗauko maka in ɗora ma. Tana shiga Jibril sai ya sauka kawai, sai ya rufe bakin ƙofar ɗakinta.
Shikenan. La ilaha illallah.
Ta ɗauko sai ta ga an tore bakin ƙofar ɗaki, ta ga jiki ba jiki ba, jikin Jibrilu alaihi salatu wasalam.
To. La ilaha illallah.
Sai ya sauko daidai kusa da fuskar annabi, sai ya buɗe fuskar annabi, suka haɗa ido, sai ce ya aiwal mudanthir qum fa anzir wa rabbaka fakabir wa thiyabaka fadahir wa rijza fajur wala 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 wala.
To. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. La ƙara lafiya. La ganya.
Eh, an gane?
Jagora na masoya annabi.
Kaji, ita ce sura ta biyu a ƙur'ani wacce ta sauka bayan iƙira'a, ya aiwal mudanthir.
Kai.
Da ya gama gaya annabi, sai annabi ya miƙe tsaye jibge mayafan. To tun daga nan shi kenan.
Shikenan. La ilaha illallah.
An gane ai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, ijibge mayafan gu ɗaya annabi alaihi salatu wassalam.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya ajiye mayafai gu ɗaya ya miƙe tsaye, Jibril ya tashi ya sama, annabi ya nemi haka da hannunsa, yana ɗaga mu hannu har ya ɓata.
La ilaha illallah.
Sai ga Khadija tana fitowa, sai ya taɓa ƙirjin annabi, ta taɓa mayafan.
Sallallahu alaihi wasallam. Ta.
Me yake nema? Ta ce ruwan da na sama. Ya ce ni ma ban ji shi ba, ai sai da kike zuba ruwan ni ba na jin ruwan a jikina.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ya Khadija, kin san abin da ya ce? Ta ce a'a. Sai ya ce ya aiwal mudanthir, ya kai mai lulluɓa da mayafi, kum. Allah ce ka tashi fa anzir, kai wa'azi.
Ta.
Yanzu annabi ya zama annabi mursali, duniya kuma kafira.
La ilaha illallah.
Ka san yanzu a gwagwarmayar ya zama annabi mursali, duniya kuma ba mai imani.
Sallallahu alaihi wasallam. Ta. La ilaha illallah.
Shi yasa ka kalli duniya ta wannan zamanin, duk duniya ba mai cewa la ilaha illallah, shi kaɗai ne gashi ake so idasa ta a duniya.
Sallallahu alaihi. Kai.
Shi yasa ka ji na ce shi kaɗai ne imanna Allah la ilaha illallah a wajen bayin Allah kuma suka karɓe ta.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Gaskiya ne.
Duk annabancan Allah na tuba, abun bai tafi yanda ake so ba wallahi kuwa.
Allahu akbar. Na ƙara lafiya. La gayyana.
To ai gaskiya ne, bai tafi yanda ake so ba.
Gwarzo.
Sai da manzo Allah ya zo ya rarraba ta, aka karɓe ta. To wanda ya bai dabba, ya bai bishiya, ya bai dutse, Ayan gama ya bai muciji la ilaha illallah algabar ta malam.
Hayya. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. I.
Ai kaga magana ta kare. To wannan ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce masa wa rabbaka fakabir, da Ubangijinka mai girma, wa siyabaka fadahir, ka tsarkake zuciyarka.
La ilaha. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Ta. Mm. Na'am.
Nan siyabaka wani sai ce tufafinka.
Na'am. Allahu akbar.
Ai za mu ce sai ka je amma sai ka je an ba tafsiri ba ai tufafin manzo Allah dama tsarkake suke.
Allah ƙara lafiya. Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne.
An gane ai.
Allah ƙara lafiya.
Wa siyabaka fadahir, ka tsarkake zuciyarka, warjiza fajir.
Na'am. Mhm. Mm.
An gane. Sannan ka ƙauracewa duk wa'ancan kafiran da gumakan. An gane, ka watsar da su guda.
Mm. Na'am.
An gane, duk abin da za ka bayar to kar ka bayar da naira 1 don a baka naira 2.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Haka Allah ya ce masa.
Allah ƙara lafiya.
An gane, in ka bewa abu, in ka ba da abu dan Allah, to Allah shi zai baka.
Gaskiya ne wallahi. Allah ƙara lafiya.
Kar ka ba da naira 10 ka ce na baya fa dan ku ban 20.
Allah ƙara lafiya.
Ba haka ba ne. To a nan yan uwa, Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, yanzu ka gashi shi kaɗai zai gwagwarmayas.
Ƙara Na sallallahu alaihi wasallam. Mm. Gaskiya ne.
Sai ce da sai da Khadija, sai ce to ga abin da Allah ya ce, yanzu ni na zama annabi mursali, ya ke ganin za a yi?
Na. Ta.
Ta ce to, ta ce shi ne fa.
La ilaha illallah.
Ka hannunka sai haka, sai ta ɗora hannunta.
Shikenan.
Ta ce na yi imani da Allahnka, na yi imani da kai annabin Allah ne,
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
me kake buƙata kuma?
Ta.
Ice ba komai. Ta ce inda wani abu ka faɗa.
Mhm.
Ice ba komai. Sai ta kama hannun Annabi Muhammad ta shiga da shi ɗaki.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Tukwane ne da ita, dinariyoyi ne a ciki.
Kai.
Ta ce na gaya ma maimaita maka, kai mai kyauta ne, haka hannunka yake, baka da haka.
Ta. Gaskiya ne.
In za a baya kyauta ba sai an tambaye ni ba.
Mm.
Duk wanda zai karɓi addini yanzu ana cikin talauci, ana cikin abubuwa, ka ɗiba ka bayar, kai kira izuwa la ilaha illallah da wannan dukiyar tawa, na baiwa Allah na baka.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai da Khadija na taɓa faɗa, wallahi wani mutum ne ce da wai Khadija ba taɓa sallah ba.
Allah ya salatu wa salam. Mm. La ilaha
Na ci gaba ka san komai ba.
illallah. An gane manzo.
Ana gaba da wala wacce a duk duniya ita fara cewa la ilaha illallah, ita kaɗai duk duniya, kan Abubakar ma ya karɓa ta karɓa.
Mm. Muhammad Rasulullah. Ka. Ta.
Shi a mazaje ake sa shi, amma da annabi to matarsa ce gunta ifara zuwa, ita ta karɓa tun kan ya zama annabin ta karɓa, da ya zama annabin ta karɓa.
Na'am. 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 La ilaha.
Na magana ta ƙare.
An gama. La ilaha.
Kuma na rantse da Allah a duniya kaf da goshin annabi ta ƙasa nata ne na biyu, sai da Khadija duk duniya a wannan zamanin, bayan goshin annabi Muhammadu a duniya gabar da yamma kudu da arewa, duk inda kai da tsarkin imani Khadija ita ce ta biyu.
La ilaha illallah. Ha. An gama. Alaihi salam.
To wannan me wannan matsayin algafar ta malam.
Kayya.
Kuma annabi yana cewa Allah baka ban mace kamar Khadija ba, kuma na san ba za ka ban mace kamar Khadija ba.
An gama. La ilaha illallah.
Ka ji fa abin da manzo Allah yake faɗa.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah in yi zo sadda ya zo Madina, sai za a yanka kaji ai akuyoyi, sai ya ce a kirawo ƙawayen Khadija da Allah.
Na'am. Na'am. Ta.
Aisha ta ce ai ta mutu, sai ya ce na sani.
Allah ya ƙara lafiya.
Ai ka san kishin da sai an dan yi shi ai.
Eh wallahi sai ya.
Ta ce ta mutu, ya ce na sani. Yace Aisha, Khadija na san abin da ta yi mun, na san abin da ta yi wa Allah.
La ilaha.
Khadija fa annabi ike faɗa.
Ka. An gama.
Shi sa shi annabi in kai masa abu ko wallahi kar kai tunanin kayi haka ne, a'a, sai an ninka ma wallahi.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi ƙawayen Khadija ike walima, ice a ba su ladan waliman na Khadija ne bayan an bata aljanna, dan ƙarin daraja da haske.
Allahu akbar. Ka. Na'am. La ilaha illallah.
Ka gani? To saboda Allah masu irin wannan matsaye manya-manya gwalagwalan matsaye ba dole a faɗe ta ba.
Dole.
Sai da Khadijatul Kubra ta nuna kuɗi ta ce ga su nan.
Ka.
To mu kwana a nan, mu tafi gidan Ibn Abu Quhafatu, Abubakar Siddiqu radiyallahu ta'ala anhu.
Allah ya ƙara lafiya. Allah maimaita Madina. Mm. Radiyallahu anhu. Mm. La ilaha illallah.
An gane?
Na'am.
Abubakar Siddiqu kan a aiko annabi abokin annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kullum sai ya zo gidan annabi, kullum annabi sai ya je gidansa.
Na'am. Ta.
Kullum Abubakar Siddiqu sai ya je gidan annabi, sai annabi ya je gidansa.
Na'am.
Ka ji maganar nan.
La ilaha illallah.
To Abubakar Siddiqu ɗan kasuwa ne.
Na'am.
Ran nan ya je Busura, sai je taron Laraba maka ana korarsu ana cewa wawaye kawai gidadawa. Ya ce a'a, me suka yi?
Mm.
Ce me ya basi ba?
A'a.
An hana su ma hayar waje, sai dai sarari aka ba su.
La ilaha.
Abubakar Saddiku shi kuma suna girmama shi.
Na'am.
Sai ce da wasu, Allah ina son gona ta siyarwa. Aka ba shi gona, ya ce ina son wata ta kusa da ita. Suka ninka kuɗin ya siya, ya ce ina son wata ta kusa da ita. Aka ninka kuɗin ya siya, sai ya ce samarin garin nake so ku zo. Sai su zo, ya ce a katange min ita.
Ka.
Aka yi maɗakuna bukkoki guda 48 a gonar Abubakar Siddiku.
Ah.
Sai ce duk ɗan Maka idan ya zo ga ta nan ya zauna kyauta.
Radiyallahu ta'ala. Alhamdulillah.
Ba haya ba, kai kasuwancinka a ciki, ka kwana a ciki, kai duk abin da za ka yi. Ka ji masu arziki, yasa ka ji na ce ma shi Abubakar Siddiqu tun ga ko annabi.
Radiyallahu ta'ala.
Haɗuwa aka yi, haɗuwa ce ta haɗu da haɗuwa.
Na'am, Allah ƙara lafiya.
Ka gane ko? Dama yana da kyauta sai haɗu da baba.
Gaskiya ne. Na'am, radiyallahu ta'ala.
Annabi ai babansa ne gun kyauta.
Ƙara lafiya.
An gane ko?
Na'am.
Ka ji abin da yi.
Kanya.
To wannan gidan rannan 'yan kasuwa an cika a gidan Abubakar Siddiqu ana ta hira.
Illallah.
Sai aka kwanta aka yi bacci da dare yayi.
Na'am.
Dare ya kai dare, Abubakar Siddiqu sai ya mafarki. An ɗauko shi daga cikin gidan, an kawo shi ƙofar gidan. A ƙofar gidan akwai ƙaton dutse, sai ya gan shi akan dutsen a kwance, an yi rigingine da shi, wata daga sama ita wata jib idira ƙirjin Abubakar.
Ƙara lafiya. Na'am. La ilaha.
Abubakar ya ɗauki watan haka a hannunsa, sai ya ajiye watan kan dutse.
A'a.
Watan ya kuma yin sama ta jib
La ilaha.
Ƙara lafiya.
ƙirjin Abubakar. Ya kuma ɗaukar watan da hannunsa Abubakar ya ɗora kan dutse.
Na'am. Na'am.
Watan ya kuma sama ta jub.
Alƙara lafiya.
Allah ƙara lafiya.
Sau uku ko?
Maimaita
Na'am Shehu.
Sai ya ɗauki watan ya ajiye a nan, sai ya farka.
A'a.
Da ya farka sai ya tattara wa'annan abokan kwanciyar tasa.
Na'am.
Sai ‘yan kasuwa ne, manya da yara, sai ce kai ku ban labari.
Mhm.
Jiya fa ne wani mafarki mai abun mamaki.
To.
Da ya faɗa sai wani ce kawai daɗin bacci kai.
A'a.
La ilaha illallah.
Wani ce wa Abubakar ya za a maka ɗau wata da hannu.
La ilaha
Ka taɓa ganin ya ɗauki wata? Ice a mafarki suka ce a mafarkin ma ba zai ɗauku ba. Kowa da abin da ya faɗa. Sai wani a ciki ce ka san mu Larabawa ba mu da ilimin wannan. Ka je ka samu malaman Yahuda su suka san wannan.
Gaskiya ne. Shi kenan.
Ran nan Abubakar ije nan ije nan sai ga Rahibu Bahira.
Na'am.
Malamin ahalul kitabu ne.
Na'am.
Mai ilimi ne a cikinsu.
Mm.
Ice Rahibu dama ina so in ganka. Ice to Abdulka'aba ya aka yi?
Mhm.
Sai ce mafarki na yi a gidana na Busura, sai ya faɗi wannan mafarkin na watan nan.
Na'am. Na'am.
Yana gama faɗa sai ce tabɗi.
Ta.
Ice gaskiya lalle kaga wannan, ice na gani. Lalle kaga wannan mafarkin, ice na gani.
Ta.
Sai ce to za ka samu ɗaukaka.
La ilaha.
Amma ba zan gaya ma ɗaukaka ba sai ka biya ni.
La ilaha illallah.
To.
Me zan baka? Sai ce dinariya 12.
To fa.
Abubakar i buɗe sanwa ya ɗauko dinariya 12 don ƙara Bahira.
Ta.
Ƙara arziki.
Sai ce to watan farko annabi ne zai zo maka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wata na biyu kai ne na biyun musulunci a duniya, a duk mazajen duniya.
Ta.
Wata na uku duk inda aka faɗe shi akan dasa addininsa sai an faɗe ka.
La ilaha illallah.
Yau gashi ana faɗa.
Haka yake.
Ba Yahude ne fasara Rahibu Bahira.
Ƙara lafiya. Mm.
Shi ya fasara ta.
Allahu akbar.
An gane? Sai ce to Rahibu Bahira wannan annabin na san shi. Sai ce "Ah, ka san wata ne zo ma?" Ya ce na san wata ne. Sai ce to wannan annabin ka san shi sosai, ya san ka.
Allahu akbar.
Sai ce to a nesa zai zo ko a kusa? Sai ce wannan watan a nesa ya tsaya ko a kusa?
Ta.
Yace na riƙe shi ma. Ya ce to wannan annabin kuna hannu da hannu ma da shi.
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka to masu iya fassara mala.
La ilaha illallah. A'a.
Ice to wannan annabin da kake magana kansa ɗan ina ne?
Ta.
Sai ce ina watan ya zo maka? Sai ce ƙirjina. Sai ce to ɗan garinku ne.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
A garin da kake a nan yake.
Kayya.
Sai ce to ya kaga tsarin watan?
Mm. La ilaha illallah.
Ice kawai karkaɗewa ya koma.
La ilaha.
Sai ce to wannan annabin haka zai zo ya sallami duniya gaba ɗaya.
Kai. Na.
An gane ai.
Na.
Zai sallami duniya gaba ɗayanta shi wannan annabin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zai ba ta abin da ake so a ƙanƙanin lokaci kuma zai tafiyarsa.
Mm. La ilaha illallah.
Kuma idan ya tafi za ka bi shi.
La ilaha illallah.
Haka ya gaya masa. Sai ce haka ne.
Ta.
Abubakar Siddiqu ya maka.
Na.
Idan ya ga wani mutumin kirki ya to sai ya ma haka ya zira ma ido.
No.
Ran nan sai ce Asma'u, ta ce na ce ya ki ɗauko mun tabarma.
No.
Illallah.
Izo ƙofar gida malala shimfiɗa. Ya ce abu ne ya dame ni.
La ilaha illallah.
Ya gama?
Allah ƙara lafiya.
Inna lillahi.
Allah bai Madina.
To, a kwana a nan ɗin ai an taɓa dai. An gane ko?
Allah ƙara lafiya.
To nan za mu kwana.
Na'am.
Saboda haka ‘yan uwa mu riƙe annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za ka ji tun da mun fara hawa na sahabi guda ɗaya, Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafatu.
La ilaha illallah. Hmm.
Za ka ji gudunmawar da i bayar a wannan tafiyar da ka ji ana faɗarsa.
La ilaha illallah.
To duk abin da za a ga Abubakar Siddiqu kakka sake, in dai ba mai kyau ba ne kakka faɗa masa.
La ilaha illallah.
Na rantse da Allah ba ruwanka.
Hmm.
Ɗan aljanna ne, abokin annabi ne, sirikin annabi ne, ɗan fadar annabi ne, yaron annabi ne, khadimin annabi ne,
Gaskiya ne. Gaske. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
almajirin annabi ne.
Gaskiya ne.
To ka kiyaye shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am kiyo.
In da ba alhairi za ka faɗa kansa ba, to wallahi kame harshenka.
Gaskiya ne.
Allah ya ka bincike.
Tafiyar tafi ƙarfinka.
Allah ya saka da alkhairi.
Gaskiya ne.
Allah ji kan yaya.
Mu ka san gaskiya muke gaya maka.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne shi. Allah ya ƙara lafiya.
Ba ruwanmu da gefe, abin da
Allah ya ƙara
Allah ya taya ka bincike.
muka gani a rubuce shi za mu faɗa.
Hmm. Zaki na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
An gane ai. Saboda haka ‘yan uwa mu kiyaye taɓa martaba sahabi.
Hmm. Sallallahu alaihi wasallam.
Ba baka ba kowa yake ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne shi.
Annabi sai ya ce hairul quruni qarni,
Na'am.
La ilaha illallah.
fiyayyen duk wani zamani zamani na. To shi da shi aka yi zamanin.
Gaskiya ne. La ilaha illallah. An tashi.
To kaga ko yaya?
An gama.
Kaga magana ta ƙare.
Na shi.
Saboda haka Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi. Yanzu nan za mu tashi in Allah ya kai mu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am shi.
Allah ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin shi. Amin.
Allah duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa.
Amin.
Allah ka bar mu da annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka bar mu da manzon Allah ba rintsin, ba rikicin, ba taɓarɓarewas.
Na'am. Na'am. Na'am.
To mun samu rahama, mun samu albarka, mun samu jin daɗi.
Gaske. La ilaha illallah.
Allah ƙara mana kusanci da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alfarma annabi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mi salati ga annabi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin shi.
Allahumma salli ala sayyidina. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم.
Amin. Amin.
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Amin. Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin. Amin. Amin.
ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin. Amin. Amin.
صلى على محمد. الحمد لله.
Allah ƙara lafiya, Allah maimaita Madina, Allah ji ganyaya, jagora na masoya annabi, ba Adakawa ba, ba Basirawa ba, ba
ما شاء الله. آمين آمين.
Gaskiya ne.
Kano ba, ba Najeriya ba, ba Afirka ba, duk duniya.
Gaskiya ne. Na'am.
Naɗin annabi ne, annabi ne naɗa. Allah ƙara lafiya.